Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. ‘Yan uwa musulmi, yau ita ce rana ta Lahadi 14 ga watan Shawwal, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 15 ga watan 5 shekara ta 2022 miladiya. A cikin ƙaddarawar Allah, yau ga mu a cikin ɗaya daga cikin manya-manyan ginannin masallatai da ke cikin wannan babbar kasuwa ta Mina. Allah Maɗaukaki muke roƙo ya datar da mu cikin abin da za mu faɗa. Allah Maɗaukaki muke roƙo ya amfanar da mu. Allah Maɗaukaki muke roƙo ya kawo mana zaman lafiya da zama na aminci a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya da ma dukkanin inda musulmai suke rayuwa a doron ƙasa. A yau shine zan ce rana ta farko da muka shigo wannan masallaci domin mu yi nasiha ko kuma domin mu faɗakar, mu ja hankali, mu tsoratar, mu yi bayani kuma akan daga cikin haƙoƙin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A lalle haƙiƙa, kamar yadda kowa ya san karatun cewa Allah Maɗaukaki da ya halicce mu, to bai halicce mu kara zube ba, sai dai Allah Maɗaukaki da ya halicce mu ya aiko mana da manzanni waɗanda za su nuna mana tafarkin da idan muka riƙe, idan muka bi waɗannan tafarkoki, to lalle haƙiƙa babu makawa, babu tantama, babu shakka za mu shiga aljanna a cikin yardar Allah.
وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء.
Lallai haƙiƙa Allah Maɗaukaki ya aiko mana da annabawa, ya aiko da manzanni waɗanda za su yi mana bayanin musulunci. Kuma lallai haƙiƙa annabawan Allah gabaki ɗayansu kaf sun riga sun isar da manzanci a cikin fuska mafi gamsarwa. Mafi girman saƙo wanda annabawan Allah suke isarwa shine tauhidi, wato kaɗaita Allah da bauta. Duk wanda ya yi jayayya da annabawa, duk wanda ya yaƙi wani annabi ko ya cutar da wani annabi, to akan hisabin da'awa ne zuwa ga tauhidi, kaɗaita Allah da bauta. Shi yasa annabawa da dama sun zo sun yi kira zuwa ga wannan addini na musulunci, sun yi kira zuwa ga la ilaha illallah, sannan kuma sun shiga cikin wasu a yanayoyi na cutatawa da kuma batanci da suka Da kuma ƙoƙarin korarsu daga garuruwansu, da kuma ƙoƙarin ganin cewa an kawo ƙarshensu da kuma ƙarshen da'awarsu. Wanda ya karanta Alƙur'ani, ya karanta sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallama, to hakan ba wai wani abu ba ne wanda yake sabo a wurinsa. To annabin ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, shi ma kamar yadda cutarwa ta isa ga annabawa da manzanni waɗanda suka gabace shi, to irin wannan cutarwa shi ma ta same shi daga waɗanda ba su yi imani da Allah ba. A rana ta farko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara 'yan gidansu da nufin cewa zai isar musu da wannan addini na musulunci, wanda shi ne kaɗaita Allah da bauta da kuma barin shirka ga baki ɗaya, a wannan ranar shi ma ya fara samun nasa kasan na cutarwar waɗanda suka kasance suna saba wa manzanni. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kiransu zuwa ga bauta wa Allah shi kaɗai, a daina bautar Lata da Uzza da sauran gumaka. To kawai a daidai wannan lokaci ba a yi wata wata ba, sai kawai Abu Lahab. Abu Lahab shine kakan duk wani wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda shine mutumi na farko wanda ya bayyana ya soki Annabi sallallahu alaihi wasallama a gaban mutane. To shine ya miƙe ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ɓatanci, wanda Allah Maɗaukaki kuma ya yi masa martani a cikin sura a cikin Alƙur'ani, sura sukutun da guda Allah Maɗaukaki ya saukar domin baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya da kuma bayanin halaka da taɓewa da asara, da kuma bayanin cewa lallai Abu Lahab ya tabbata tsinanne korarre daga rahmar Allah. Bayan Abu Lahab, wannan abu ne wanda yake faru a cikin garin Makka. To a cikin garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu ƙarfi, daula na hannunsa, wanda arna suna jin tsoronsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci an samu wasu daga cikin arna waɗanda suka kasa danna zuciyarsu, su ma suka yi zagi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni cewa a je a tsayar musu da haddi, wanda wannan haddin kuma shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da dama cewa a je a ɗauransu, manufa a je a kashe su. Daga cikin waɗannan mutane akwai wani mutumi ba Yahudi ne, daga cikin manya-manyan jagororin Yahudawa cikin ƙabilar Banin Nazir da ke cikin garin Madina. Wannan mutumi ana kiran shi Ka'ab ibn Ashraf. Ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin waƙe, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya daga cikin sahabbansa ɗaya ya je ya kashe shi. Wanda ya ɗauki nauyin kashe wannan mutumi shine sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai suna Muhammad ibn Maslama. Daga cikin arna wayanda suka yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama tun a zamaninsa, kuma yasa aka zartar musu da haddi na kisa, akwai wata bayahudiya wacce wani daga cikin sahabbai wanda yake makaho ne ma, makaho ne, tana yi masa ihsani, tana ba shi abinci, to amma kuma sai yake jinta tana zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shikenan wata rana da daddare ya je ya isar mata, manufa ya isar mata da haddi wanda yake shine na kisa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabe shi akan aikin da yayi. Sa'an nan daga cikin su akwai wata mata daga cikin arna.
وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء.
‘Yan uwa musulmi, mun ji cewa lallai hakika dalilin da yasa arna suke ƙoƙarin zagi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma suke ɓatanci gare shi shine saboda yayi kira zuwa ga abautata wa Allah shi kaɗai, a daina bauta wa wanda yake ba Allah ba.
Wannan shine dalili. Duk wani makiyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to dalilinsa shine baya san addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In ba haka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ci kuɗin kowa ba, bai ƙwace ba ta kowa ba, bai ƙwace filin kowa ba. Kawai abin da ya hada su da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a bauta wa Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. Wannan shine asali, wannan shine ginshiki na duk wani wanda yake kiyayya ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Daga cikin arna waɗanda suka soki Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai arniya ta huɗu, ita ce Asma bintu Marwan. Ita ma wata mata ce daga cikin arnan Madina wacce take zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin waƙe. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je yaƙin Badar, sai labari ya isa gare shi cewa ga wata can tana yi masa tana zagin sa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wane ne zai isar min da ita? Wani sahabi ya ce ni ne ya Rasulullah. To a can gida akwai daga cikin mumune wayanda ba su halarci jihadi ba, akwai wani makaho wanda sunan shi Umair bin Adi al-Khatmi sunan shi kenan. To shi tunda ya ji wannan labari ya lashi takobi, ya ce ya rantse da Allah, in dai Allah ya dawo da Annabi sallallahu alaihi wasallama lafiya Madina, to shi ya lashi takobi sai ya je ya kashe wannan mata. Kuma haka aka yi. Wannan sahabi da yake makaho ya tafi ya laluba ya laluba da daddare, ya shiga har gidan a cikin ɗakinta, ga 'ya'yanta nan a kwakwance, ya zo har inda gadanta yake, sai ya tarar da ita tana shayar da jaririnta a hannu. Sai wannan sahabi ya kawar da jaririn ya ja shi gefe, sai ya zaro takobinsa, da ya birma mata takobi tun daga kirjinta sai da ya fito ta gadon bayan ardiya. To wannan shine hukuncin Allah, shine hukuncin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ga duk wanda aka tabbatar cewa ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine hukuncinsa kisa. Lalle hakika wannan abu ne wanda malamai ba su yi saɓani a kai ba. Babu wani musulmi da yake saɓani akan cewa za a kashe duk wanda aka kama shi aka tabbatar cewa ya yi zagi ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wannan shine abin da malamai suka tabbatar. Wanda ke buƙatar ƙarin bayani akan misalai nazartar da ayyuka na ɗaukan haddi akan wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya koma wannan littafi da ke hannuna, As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, wanda al-Imamu Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya wallafa, ya kawo maganganu da kuma tabbatarwa na sahabbai, da kuma manufa ya kawo ijma'o'i na sahabbai da ma dukkanin malaman musulunci akan cewa duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama aka tabbatar, to hukuncinsa shine kisa. Wannan mutum musulmi ne ko arne ne. Idan musulmi ne ya zo ya tuba, to tuban nan baya barrantar da shi daga wannan haddi da za a tsayan masa, saboda haƙƙi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sabanin wanda ya zagi Allah, wanda ya zagi Allah idan ya tuba ya musulunta musulunci mai kyau, to Allah yana yafewa. Dama mazhaba ce ta kafirci zagin Allah. Allah madaukake ya ce ɗan adam yana cutar da ni, yana ce min, manufa yana zagin addahar, yana zagin zamani, kuma ya ce ni ne zamani. Almuhim, wanda ya tuba idan tsakanin shi da Allah ne, Allah yana yafewa. Amma tsakani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan annabi na raye, yana iya yafe ma wanda ya ga dama, yana iya kuma nacewa sai an tsayar da haddi akan wanda ya ga dama. To yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama bai da rai, kawai sai aka kama wani aka damke shi aka kai shi wajen shugaba, ya ce na tuba na tuba, to ba za a karɓi tuban nan nashi ba. Ko ya tuba ko bai tuba, wannan tsakanin shi ne da Allah. In tuban shi na gaskiya ne, in ya je lahira to a tabbatar, kuma ba na gaskiya ba ne sai an tsayan mai da haddi. Wannan shine hukuncin Allah, hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai maganganu da dama wanda aka kawo, to amma saboda lokaci ina ganin za mu wadatu da kawo maganganu ko da guda biyu ne sai mu rufe, saboda kowa ya ci gaba da harkokin da ke gabansa. Amma babu shakka dukkan wani musulmi idan ya ji labari cewa an soki Annabi sallallahu alaihi wasallama, to duk inda ran shi yake sai ya ɓaci.
Kuma in akwai hukuncin da zai iya tsayarwa sai ya tsayar, saboda ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu musulunci a cikin zuciyar da take takaici dan an sauke haddi akan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu musulunci a cikin zuciyar da ke ba da kariya ko ke ɗaukar lauyoyi domin a manufa neman haƙƙi akan jinin wanda aka malalar sanadiyyar ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa anna man sabba an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama min muslimin aw kafirin fa innahu yajibu qatluhu. Lalle duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musulmi ne ko kafiri, wajibi ne a kashe sa. Yace hadha madhhabun alaihi ammatu ahli al-ilmi. Wannan shine mazhabar da dukkanin malamai, dokacin malamai ma'abota ilimi gabaki ɗaya suna kan wannan magana. Qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir yana cewa ajma'a awamu ahli al-ilmi ala anna hadda man sabba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-qatl. Ibn al-Munzir yana cewa daukacin malamai gabaki ɗaya sun yi ijma'i akan cewa haddi akan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine kisa. Wa mimman qalahu Malik wal Layth wa Ahmad wa Ishaq. Daga cikin malaman da suka faɗi wannan fatawa shine al-Imam Malik, Imamu Daril Hijra alaihi rahmatullah, da kuma Al-Layth bin Sa'ad da Ahmad bin Hanbal da Ishaq bin Rahoya. Yace wa huwa madhhabu Shafi'i, kuma wannan ita ce mazhabar Imam Shafi'i. Kaga al-a'immatul arba'a gabaki ɗaya mazhabarsu shine lalle hakika duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka tabbatar cewa ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to hukuncinsa shine kisa. Ya kawo magana kuma ya ce wa qala al-imam Ishaq ibn Rahoya ahadul a'immatil a'lam, ɗaya daga cikin manya-manyan jagororin musulunci, sunan shi Ishaq ibn Rahoya, ya ce ajma'a al-muslimuna ala anna man sabba Allah aw sabba rasulahu sallallahu alaihi wasallam aw dafa'a shay'an mimma anzala Allah azza wa jal aw qatala nabiyyan min anbiya'i Allah azza wa jal annahu kafirun bidhalika wa in kana muqirran bi kulli ma anzala Allah. Yake cewa malamai sun yi ijma'i, manufa musulmai ma, musulmai sun yi ijma'i akan cewa duk wanda ya zagi Allah ko kuma ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma ya tunkuɗe wani abu da yake tabbatacce Allah maɗaukaki ya saukar da shi, ko kuma ya kashe wani annabi daga cikin annabawan Allah, to lalle hakika wannan mutumin ya kafirta da wannan aika-aika da yayi. Duk wanda aka kama shi ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, komai yawan sallar shi, komai yawan aikin hajjin shi, komai ciyarwarsa, in dai ya tabbata ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to daga wannan lokaci ya riga ya kwaɓi rigar musulunci daga wuyansa, ya zama arni. Kafirun bidhalika wa in kana muqarran bi kulli ma anzala Allah, koda ya tabbatar da dukkanin ababan da Allah ya saukar, sai aka kama shi laifinsa shine ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan mutumi ya kafirta, baya da alaka da musulunci. Yace qala al-Khattabi, al-Khattabi yana cewa la a'lamu ahadan min al-muslimin ikhtalafa fi wujubi qatlihi. Yake cewa ban sani ba wai a cikin musulmai akwai mutum ɗaya da ya samu saɓani da malamai cewa wajibi ne a kashe wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace wa qala Muhammad bin Suhnun, ɗaya daga cikin malamai ana ce mai Muhammad bin Suhnun, yake cewa ajma'a al-ulama'u ala anna shatima an-nabi sallallahu alaihi wasallama wal mutanaqqis lahu kafir. Malamai sun yi ijma'i akan cewa duk wanda ya soki Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma wanda yake raina Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana haka, to hakika wannan mutumi kafiri ne. Yace wal wa'idu jarin alaihi bi'adabillahi lah wa hukmuhu inda al-ummati al-qatl wa man shakka fi kufrihi wa adabihi kafara. Yake cewa kuma narkon azaba zai ci gaba da gudana a kansa da azabar Allah maɗaukaki. Yake cewa kuma hukuncinsa a wajen gabaki ɗayan al'umma musulma shine cewa wannan mutumi za a kashe shi. Kuma wanda yayi shakka, wannan maganar na da haɗari sosai, wanda yayi shakka akan cewa duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafirta, ko kuma yayi shakka akan azabar Allah a kansa, ko kuma azabar da musulmai za su tsayan mai a duniya, duk wanda yayi shakka akan wannan ya kafirta, inji Muhammad bin Suhlun. To ababen da suka tabbata aka rawaito mana daga malamai da kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama to.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake raye yana turawa ne a je a ɗaukan masa, a bi masa haƙƙinsa, kuma shine a kashe wannan mutumin. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sawa a je a kashe shi. Ko kuma su karan kansu su tarar da wani ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai su kashe shi, sai kuma su taho su kawo kansu su ce ya ma'aikin Allah, wane ya zage ka kuma shi yasa na kashe shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabe su. Ina fata an fahimta. To kaga wannan hanyoyi guda biyu kenan. Hanya ta ɗaya mun riga mun ambace ta a lokacin kafin ayi sallah, shine a lokacin da babu ƙarfi ga baki ɗaya suna cikin garin Makka, to kawai Allah ya la'anci Abu Lahab ne, tunda Allah bai dora wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yaƙar kowa a cikin garin Makka ba, sai aka kame hannu ba a kashe Abu Lahab ba. Kuma musulmi ba sa da ƙarfi, ɓoyewa ma suke yi. Amma a yanzu a cikin garin musulmai a samu wani wanda ke jingina kansa zuwa ga musulunci ko kuma asalin kafiri, tantagaryar kafiri, ya fito ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to abin da yake kan hukuma shine su zartar masa da hukunci domin neman haƙƙin Allah da manzan Allah da haƙƙin mumine ga baki ɗaya. Saboda babu wani mumini, babu wani musulmi wanda zai ji daɗi ko kuma ba zai ji zafi saboda taɓa darajar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba. A halin da aka samu ɗaya daga cikin mutane ya aikata haka, to wajibi ne a ɗauka kalamarinsa zuwa ga shugaba. Allah Maɗaukaki ya sanya mana jagoranci ne saboda mu kasance masu tsari. A lokacin da aka ce an bar kowa da kowa ya je ci gashin kansa, to a wannan lokaci babu maganar bin sunna ta wajen tsaye da haddi. Kawai kowa da kun samu saɓani da wane, watakila ya cinye ma kuɗin shagonka ne ya ƙi biya, an yi shekara 10, kawai sai ka ce wallahi wani da kuke ganin sa ranar nan an yi wani taro, to mutane sun yawa ne, amma na ji shi da kunne na ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan kawai sai a rufan mai a kashe shi. To kaga abin zai zama fauda. To shi yasa malamai suke cewa a duk lokacin da aka samu wani ya aikata irin wannan ɗanyen aiki, to shine za a daga lamarinsa zuwa ga hukuma, kuma wajibi ne akan hukuma ta zartar masa da hukunci na kisa. Wannan shine abin da musulunci ya tabbatar. Amma kuma duk da cewa an samu wasu ba su bi hanyar da ya dace ba, to mu ba ma yin jaje akan duk wanda salwantar rayuwarsa ta kasance taɓa fiyayyen halitta ne sallallahu alaihi wasallama. Ba ma yin jaje, mun ji daɗi da aka kashe wannan baiwar Allah, amma hanyar da aka bi wajen kashe ta ne shine musulunci bai tabbatar ba. Amma ba ma takaici ko mithqala zarratin, duk wani wanda ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da da rabin kalma ne, ko da da rabin kalma ne ya tabbata ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to lalle hakika hukuncin musulunci a kansa shine za a kashe shi. Wajibi ne akan hukuma, tana jin wannan bayanan daga malamai mabambanta, daga masu wa'azi mabambanta, wajibi ne akan ta ta tsayar da haddi. Wajibi ne akan ta ta tsayar da haddi, dukkan haddoji wanda Allah maɗaukaki ya sanya, to wajibi ne shugabanni su riƙa tsayarwa, amma ba wai ɗaiɗaikun mutane ba. Kamar yadda ba za ka ga wani ya yi sata kawai da kai da abokanku ku datse mai hannu ba, ko ku je wata mata ta samu matsala da mijinta ka ce to ni na raba auren, kuma kai ba alkali ba, kaga wannan ba za ka yi ba. To haka shi ma haddi daga cikin haddoji, wannan haƙƙi ne wanda Allah Maɗaukaki ya rataya wa shugabanni, idan bisi ba tsakaninsu da Allah shi zai tambaye su. Amma mu ɗaiɗaiku mutanen gama gari, yanzu in ban yi sallah ba za a tambaye ni me yasa ban sallah ba, amma ba za a tambaye ni me yasa shugaba bai ɗauki haddi akan wanda ya aikata wannan aika-aika ba. Fatan mu Allah Maɗaukaki da roƙon mu Allah Maɗaukaki ya ƙara wa Annabi sallallahu alaihi wasallama daraja, ya ƙara wa mumune daraja, ya ƙara haɗa kan musulmai a bisa gaskiya. Allah Maɗaukaki muke roƙo ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Allah ya ƙara narkon azaba da wailu da hawiya da laza da dukkan wani irin azaba ta duniya da lahira akan wayanda suke shiga cikin hurumin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikum salam.
Tambaya nake da shi.
Na'am, Allah ya sa na sani.
Kamar wannan abu da ya faru, wasu shugabanni daga cikin a musulmanmu suke Allah wadai da wannan al'amari.
Na'am. Na'am. Na'am.
To su a wani matsaya suke?
Sun yi Allah wadai akan wani al'amari kenan, akan kashe yarinyar da aka yi.
Kashe yarinyar da
To lalle hakika jahilai ne sosai, ba su san addinin Allah ba. Saboda duk wanda ya san addinin Allah akwai ruhi na musulunci a cikin zuciyarsa.
To babu abin da zai yi in banda ya tabbatar da cewa abin da yake akan duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tabbatar ya zage shi, to hukuncinsa shine kisa. Amma babu wani jaje, babu jaje akan duk wanda ya zo ya kasance mutuwarsa shine ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukaki ya datar da. Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kama kallawa, ka yi bayanin cewa a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama akwai waɗanda in sun ji an ɓace shi za su zartar da hukunci kafin su zo su shaida mishi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 Eh, na'am.
Sannan sai su zo su shaida mishi.
Na'am.
To ya yake da waɗannan da suka ga gashi ya aikata kafin su je su zartawa da hukuma?
Allah Maɗaukaki ya saka maka da alkhairi. Wato su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗayan su adalai ne. Babu wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zai kawo labari a tuhumce shi a ce ƙarya ne. Ina fata an fahimta. So idan sahabi ya ce ya ga an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi kisa, to automatically ya gani ne kuma kisan da yayi daidai. Ina fata an fahimta. Amma yanzu tsakaninmu ma musulmai akwai ƙungiyoyi mabambanta, wani na ganin cewa kai ba akan daidai kake ba, kana fitowa sallan asuba kawai sai ya kashe ka. Ai dama su ne makiya annabin nan, kuma jiyan nan mun same shi wajen mai sha'i, wallahi kusa da ni na ji ya zagi annabi, shikenan jininka ya tafi. Ina fata an fahimta. To shi sa'an nan kuma abu na gaba, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗayan su sojojin shi ne. Duk lokacin da annabi ya ce a fito a je jihadi, duka sahabbai suna fitowa. Saboda haka kowane sahabi wanda yake baligi to soja ne daga cikin sojojin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sabanin mutanen gari yanzu, kaga yanzu da a ce sojoji ne suka zartar da wannan, to kawai dama aiki ne na sojoji, dama kawai faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Saboda haka mu ba mu kai mataki na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a wajen nagarta da kuma adalci wajen ba da labari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da za a bar mutane akan da'awoyinsu, to da za su zubar da jinanan mutane, za su yi da'awar jinanan mutane da kuma dukiyoyinsu. Shi yasa idan wani ya zo ya ce wannan dukiyarsa ce, sai a nemi ya kawo dalili, ya kawo hujja, ya kawo shaida. In wani ya zo yi da'awa akan jini za a yi kisasi, to kafin a yi kisasin nan dole sai ya kawo shaidu akan cewa eh, wane ne ya kashe mai dan uwa. Ina fata an fahimta. To wannan shine sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama akan wannan abu da yake faruwa. Allah maɗaukaki muke roko ya datar da mu.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Kaka bisa sabilillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.